Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
A karon farko Beijing ta ba da kashedi mafi tsanani game da gurɓatar yanayi. Gwamnatin ƙasar kuma ta buƙaci makarantu da masana'antu su rufe ƙofofinsu. Mutane biyu sun mutu, gidaje da dama kuma sun lalace bayan da wata gobara ta ratsa a wata unguwar marasa galihu a Mumbai, abin da ya sa tukwanen gas yin bindiga. Wasu hotunan bidiyo da aka sa a kafafen sada zumunci sun nuna abin da ya rage bayan hare-haren sama da Rashi ta kai a Deir ez-Zor da Aleppo da kuma Damascus. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta taimaka wa 'yan gudun hijira da 'yanci ranar da suka makale a kan iyakan Macedonia. 'Yan Iran kuma na ci gaba da nuna ƙin amincewarsu da rufe kan iyaka. Papa Roma Francis ya buɗe ƙofofin babban masujadar St. Peter's Basilica da ke fadar Vatican.
To jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.